Sarauniya TV, tashar al'umma.
Ke ki tafi ko tunda kin gama kasuwa.
Kai, na sai in tafi. Ita fa nake jira, ba tare muka zo ba.
To ta je.
Ba tare muka zo ba.
Tare muka zo.
Gantalin ne kawai kike so sai Ai dama na sai gantalin ba tare muka zo ba.
Wallahi. Irin wannan abu bari mana.
Tare muka zo, tare za mu tafi.
Kasuwar nan tare za mu tafi.
Gantalin to shikenan, sai ki ta jiranta.
Jiran ki. Kike jira a nan wajen.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba. Za a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba, jigon rayuwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Me za a ba da? Me za a baka?
Goro nake so.
350. 350.
To kin ga, ina son na ₦50, amma ki zaɓan min da kanki.
A to sauri, to bari zaɓo maka masu kyau wallahi tallahi.
Ita kuma kin ganta.
Ga sunan na zaɓo.
Gaskiya muke faɗa.
Ke bakin ciki ke.
To na gode, kuma sun yi kyau.
A to masha Allah. Sai dai kuma babu canji ko a cikin ku akwai, to ko duka kuɗin aka haɗa ma ba za su kai wannan ba.
Kin ga, kar ki damu. Ki bar canjin ma na bar miki.
To na gode. Masha Allah, to ni fa na sayar.
A'a, to ai tafiya kawai za Kai ko na sayar.
Tafiya za ku yi?
Ke da kika ce gantale na tsaya yi na sai kuma ga wacce muka zo tare ta sayar.
Ai mun san abin
Tashi ba da Allah ya bata kuɗi.
Ce abin da
Ba dan bakin ciki hasadan su ya motsa.
Ba wani hasada, gaskiya ce ba kya so. Ina dalili ke ki ji.
Ai ba da Allah ya
Mai mota mai kyau aka zo ɗauki 1000 ba wannan?
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Da farko ina yi muku barka da zuwa wannan muhimmin taro mai albarka. Kuma wannan taro mai muhimmanci ne domin mai girma gwamnan shi ne ya umarce ni da na wakilce shi a wannan taro. Kuma ya ce na isar da saƙonsa zuwa gare ku. Ya ce in sanar muku cewar ilimi insha Allahu yanzu kyauta ne. Da yardar Allah da samun haɗin kanku, ilimi ya zama kyauta kuma dole, domin ɗa na kowa ne, ba a san me zai zama ba gaba. Mai girma gwamna ya ce in sanar da ku sarakai cewar ku faɗawa dagatanku da masu unguwanninku, su kuma su faɗa wa al'umma cewar ilimi daga yanzu kyauta ne. Malamai da fastoci, ku faɗa al'ummarku a masallatai da coci-coci cewar ilimi kyauta ne kuma dole. Ku faɗa wa iyayen yara, kowa dole ya saka 'ya'yansa a makaranta domin ci gaban al'ummarmu, domin yi wa kai ne. Kowa ya san cewar ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam.
Da ilimi ne ake samun ayyukan yi. Da ilimi ne ake iya samun basirar yin ƙirƙire-ƙirƙire. Don haka ba za mu so yaranmu su dinga gararan ba a gari ba, suna wulaƙantuwa akan babu ilimi. An magana iyaye su ce babu kuɗin makaranta ko ba kuɗin sa su a makaranta. To yanzu alhamdulillah, gwamnatin jihar insha Allahu ta mai da ilimin primary schools da secondary school insha Allahu kyauta.
Ilimi jigon rayuwa, ilimi ne.
Da fatan za a isar da saƙon gwamna.
To, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, ina matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci akan wannan abu da ya tara mu a nan gurin. Kuma jawabin da mai girma mataimakiyar gwamna ta yi, wanda a ƙa'ida gwamna ne kawai ya maganar, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma masarauta ta a kullum tana kan gaba wajen tabbatar da ba da haɗin kai ga duk wani ayyukan ci gaba da gwamnatin za ta aiwatar. Da haka muna matuƙar murna, muna matuƙar farin ciki. To don haka a matsayin ki na ke ce gwamna a yanzu a nan, ga saƙo a isar da shi ga mai girma gwamna. Na farko dai a gaya masa cewa tun ranar da aka ƙaddamar da wannan shiri, to Juma'ar da ta biyo baya muka ba da umarni ga duk masallatan Juma'a da na hamsu salawatu gaba ɗaya na masarautarmu cewa a yi wa gwamnati addu'a, Allah Ubangiji ya taimake ta wannan tsari ya tabbata ya cimma nasara. Abu na biyu, tunda mai girma gwamna ya sauwaƙe wa iyaye da 'ya'ya matsalar ilimi sun zama kyauta, to a yi wata doka wadda za ta hana yawon tallace-tallace barkatai don babu dalili. Wannan shine kukanmu ga mai girma gwamna, kuma muna masa fatan alheri gaba ɗayan gwamnatin ku, mune muku fatan alheri da samun nasara. Salamu alaikum.
Ranki daɗe, a madadina da ni da al'umma gunduma ta gabaki ɗaya, muna nuna matuƙar farin cikinmu. Sannan Allah taimake ki, wannan al'amari Allah ya kama, Allah ya riƙa.
Amin.
Muna fama da matsala ta rashin tsaro. Allah ya taimake ki, mun sani cewa wannan gwamnati tana iyakacin bakin ƙoƙarinta wajen kawar ko dakushe dukkanin wata annoba ko kaje kazo wanda ya shafi tsaro. To amma duk da haka muna miƙo ƙoƙon barinmu a gare ku a sake jajircewa, a zage dantse dangane da kawo tsaro, ba ma ɓangare na kawai ba, har ma jihar na gabaki ɗaya ya zama ana cikin tsaro. A wannan gwamnati Allah ya taimake ta, Allah ya taimake ku, alhamdulillah.
Excellency mataimakin gwamna, muna godiya ga wannan abubuwa da ya zamanto cewa kika yi bayani akan mu sa mutanenmu a makarantu na boko kyauta daga firamare har zuwa sakandare. Da fatan Allah ya taimaka wannan gwamnati, Allah kuma ya ba ta nasara akan irin abubuwan da ta sa a gaba. Mun yaba wa wannan gwamnati, zuwan wannan gwamnatin mun samu kyakkyawar fahimta juna tsakanin mu ɓangaren mu na Kiristoci da Musulmi. Mun zama tsintsiya maɗauran mu ɗaya. Da fatan Allah ya ƙara jihar nan tamu da Najeriya gaba ɗaya albarka da zaman lafiya.
To, alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki da wannan kira da aka yi mana. Mun ji daɗi kuma muna godiya, ba don komai ba sai don wannan gwamnati ta tabbatar da cewa mu sarakuna abokan tafiyarta ne. Muna masu farin ciki da wannan al'amari. A wannan kira da aka yi mana na maganar ilimi, to alhamdulillah mun ji daɗi kuma za mu isar da wannan saƙo. Sai dai ni a nawa ɓangaren na ina da matsaloli guda biyu da muke samun ƙorafi daga al'umma. Na farko, akwai yankin da ana samun matsala, malamai ba sa zuwa da wuri domin ba wa yara ilimi. Na biyu kuma akwai guraren da muna samun Ƙorafe-ƙorafe a kan malamai suna karɓar wani abu daga hannun ɗalibai, ma'ana ɗan na goro. Ya kamata gwamnati ta duba wannan al'amari, ta shiga ta gano ina ne ake samun wannan matsala. Muna addu'ar Allah ya taimaki wannan gwamnati.
Alhamdulillah, Your Excellency, mun ji daɗi da irin wannan gudunmawa da gwamnati take bayarwa domin ci gabanmu gabaki ɗaya. Kuma a shirye muke mu ba da goyon baya 100% domin ci gaban wannan jiha tamu. Sai dai ni kuma a ɓangare na akwai matsala ta hanya. Muna fatan ranki ya daɗe za a duba mana wannan hanya tamu, ba don komai ba saboda a abubuwan da suke faruwa a kan hanyar na hatsarin motoci da buge yara har ma da dabbobin mutane zai ɗan ragu. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muku riƙo da hannuwanku. Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Thank you very much, Your Excellency, the Deputy Governor. Mun ji daɗi na wannan magana da an yi, domin cin gaba ne na wannan jiha tamu. To, mu problem ɗin da muke ɗan samu a wannan jiha ko kuma a ɓangare namu, abu guda biyu ne zuwa uku. The first one shine malamai ba sa zuwa on time. Secondly, suna karɓar kudade a hannun yaranmu. In sun je kuɗaɗen su ne na breakfast suna karɓa. This is the second magana. Sannan abu na uku shine makarantu waɗansu suna buƙatar renovation. To, muna so a sanar da mai girma gwamna a wannan abu, kuma muna fata Allah ya ƙara maku cin gaba da ƙwarin gwiwa wanda za a yi abubuwa successfully. Thank you very much. Na fata Allah Ubangiji ya kai kowa gida nasa lafiya, kuma sannan za mu ta ƙoƙari a church church namu muna faɗa mutanenmu su ci gaba da kai yara makaranta, ilimi compulsory, sannan ilimi free. Yau, thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji jawabai suka gabata. Abin farin ciki na a matsayina na malamin addinin Musulunci, dukkanin abin da ake bayani a kansa na wannan shiri da ya zo mana ya samu goyon baya. Kuma kowa na yi wa jihar ta Kaduna fatan alkhairi. A madadin malamai 'yan uwana, mun karɓi wannan shiri 100% kuma za mu iya ƙoƙarinmu. Kuma abin alfahari shine babu wani abu a rayuwa mai matsala ko ƙalubale wanda yake ya ɗara addini. To kowa shaida ne, kai ya haɗu, harkar addinai an samu haɗin kai, babu wata rigima a junanmu. Wannan shi muke fatan Allah Ubangiji ya sa wannan haɗin kai ya ɗore. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da mai girma kuma na lafiya. Idan kuma ya zo, fatan da nake yi, ya fara ganin wannan zama da muka yi an samu ci gaba. Salamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske elders ɗinmu game da bambance-bambancen da muka samu na ci gaba wajen ilimin mata. A matsayina na kwamishiniya ta mata. An sai abu na biyu kuma ya kamata a duba akan talla. Maganar tallan nan gaskiya ya kamata a duba shi. Muna da buƙatan a taimaka a daƙile mana shi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala matsayinku na iyaye a gare mu, kuma ta irin goyon baya da kuke ba wannan gwamnati tamu, kuma muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara shige mana gaba. Babban dai matsalolin, kamar yadda kuka ji Her Excellency ta faɗa, shine abubuwa da suka shafi harkar yadda za a iyaye su fito da 'ya'yansu a sa su a makarantu, saboda tabbas burin mai girma gwamna shine ilimi na 'ya'yan talakawa ya zama daidai da 'ya'yan masu kuɗi. Wannan shine jawaban da muke kallon a ƙara tuntuɓa a gare su, in Allah ya za a samu mafita mai ƙarfi.
To, alhamdulillah, duka mun ji jawaban kowa, kuma Allah ya yarda, in Allah ya da mai girma gwamna da yake yayi tafiya, zan mishi bayanin duk abubuwan da muka tattauna a nan in Allah ya yarda. Kuma mun ji daɗi, mun gode da gudunmuwa da haɗin kai da kuke bamu. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya.
Jigon Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi. Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba. Ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa,